العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 3 ga watan 6 a shekara ta 2000 miladiya, don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Bulugul Maram min Adillatil Ahkam. Wannan kuma shine darasi na 83. Kuma idan ba manta ba, tun jiya mun shiga cikin kitabun nikahi. A kitabun nikahi da muka shiga daga jiya, hadisin da muka karanta sun ba mu haske dangane da falalar shi aure din da shar'antuwarsa a musulunci, da kuma cewa babu na uku ga dukkan mutumin da ya isa aure, ko dai ya zanto yana da halin yi yayi, ko baya da halin yi yayi azumi, ko dai a samu yana da iyali, ko a samu yana azumi, ko ba haka ba. Sannan mun karanta kuma a cikin jiya din yanayin matar da ya kamata mutum ya aura. Na farko ya zanto cewa mace ce mai addini, sannan kuma ya zanto dangin gidansu suna haihuwa, sannan ya zanto cewa mai halaye ce na gari, da sauran al'amura da muka yi bayani, da kuma abin da za a faɗa wa mutum dan a yi nuna masa murna da farin cikin cewa ya yi aure, da yanayin yadda ake ɗaura aure din, sannan kuma da hukuncin wato mutum ya kallaci matar da yake so ya aura, sannan da kuma hukuncin mutum sama da ɗaya su yi tarayya wajen neman auren mace ɗaya, yaushe ne za su iya tarayya da juna, yaushe ne kuma wato zai zama haramun su yi tarayya da juna. Duk wannan mun karanta a jiya. Hadisin da za mu tashi akan sayo insha Allah hadisin Sahal ibn Sa'ad as-Sa'id. Wa an Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi radiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فقال: جاءت امرأة إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقالت: يا رسول الله، جئت أهب لك نفسي. فنظر إليها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فصعد النظر فيها وصوبه، ثم طأطأ رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه، فلما رأت المرأة أنه لم يقض فيها شيئا جلست. فقام رجل من أصحابه فقال: يا رسول الله، إن لم تكن لك بها حاجة فزوجنيها. قال: فهل عندك من شيء؟ فقال: لا والله يا رسول الله. فقال: اذهب إلى أهلك فانظر هل تجد شيئا. فذهب ثم رجع فقال: لا والله ما وجدت شيئا. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: انظر ولو خاتما من حديد. فذهب ثم رجع فقال: لا والله يا رسول الله ولا خاتما من حديد، ولكن هذا إزاري. قال سهل: ما له رداء فلها نصفه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما تصنع بإزارك؟ إن لبسته لم يكن عليها منه شيء، وإن لبسته لم يكن عليك منه شيء. فجلس الرجل حتى إذا طال مجلسه قام، فرآه رسول الله صلى الله عليه وسلم موليا، فأمر به فدعي به. فلما جاء قال: ماذا معك من القرآن؟ قال: معي سورة كذا وسورة كذا، عددها. فقال: تقرأهن عن ظهر قلبك؟ قال: نعم. قال: اذهب فقد ملكتكها بما معك من القرآن. متفق عليه واللفظ لمسلم. Wani hadisi an karɓo shi daga Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, Allah shi kare da gare shi. Abinda Sahal ke cewa: ja'at imra'atun ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wata mace ta zo wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Haka ya faɗa, wata mace ba tare da bayanin sunanta ba, ba tare da bayanin a wani aji take ba cikin ajujuwan mata, shin bazawara ce, budurwa ce, bai dai wannan bayanin ba, dan ba shi ake buƙata ba. Abinda ake so a sani kasance wata mace, ko da ba mu san sunanta ba. Ta zo wajen manzon Allah, fa qalat, tace: ya Rasulullah, ya manzon Allah, cikin ladabi kenan, ba sa cewa da shi ya Muhammad kai tsaye, sai dai ya Rasulullah ko ya Nabiyallah ko ya Abul Qasim.
Shine kalmomi na girmamawa da sahabbai ke yin amfani da su wajen kiran manzo sallallahu alaihi wasallam. Yawanci in ka ji ya Muhammad, to daga irin waɗanda suke mazauna karkara ne, suna nesa da inda Qur'ani ke sauka, don haka ladabi bai ratsa maganganunsu da ayyukansu. Tace da shi, ya manzan Allah, ji'tu ahabu laka nafsi, na zo dan in baka kyautar kaina, na zo dan in baka kyautar kaina. Fa nazara ilaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ya zura mata ido ya kalle ta. Fa sa'ada nazara fiha, ya daga idansa, wato ya kalle ta daga sama har kasa. Wa sabwabahu, kuma yayi saitin ganinsa, ma'ana ya kallace ta da kyau sosai dan ya ga shin tana da siffofin da ya kamata ya ansa ta yin ko ba ta da wannan siffofi dan ya ba ta haƙuri. Wannan cewa sa'adan nazara wa sawwabahu shine babban abin da malamai ke kafa hujja da shi. A ce kenan ya halatta matar da kake son ka aure ta ka kallace ta, ko da kallo na yar ka kure mata, ka kura mata ido. Dan manzon Allah sa'adan nazara fiha wa sawwabahu. Idan an ce at-tas'id shine ya fara kallanta daga sama, daga kasa haka har sama, shine sa'ada. Sawwabahu kuma da ya kuma tsaya ya kalle, ba wai haka kawai ya kalla bai kawar da kai, sawwabahu yayi saitinta da idansa sallallahu alaihi wa sallam, domin ya nuna halacci ga mutumin da ke son ya auri ya mace. Thumma ta'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ra'sa, sannan sai manzo Allah sun koyar da kansa kasa yayin shiru. Falamma ra'at al-mar'atu annahu lam yaqdi fiha shay'an, yayin da wannan mata ta ga manzon Allah bai zartar da komai game da ita ba, jalasa, sai ta zauna. Ta ga manzon Allah ya kalle ta bai ce komai ba, i ko a'a, sai ta ga bari ta ba shi dama, kila shawara yake buƙatar yankewa, ya sadda kai kasa yana tunani, sai ta zauna, ba za dai ta tafi ba sai ta ji bayani daga bakinsa. Fa qama rajulun min ashabihi, sai wani mutum cikin sahabban manzon Allah ya tashi. Fa qala, sai ya ce, ya Rasulullah, in lam takun laka biha hajatun, ya ce idan baka da buƙata game da wannan baiwar Allah, fa zawwijniha, aura min ita, ni ina da buƙata. Qala, sai manzon Allah ce, fa hal indaka min shay, kana da wani abu da zaka bayar a matsayin sadaki? Fa qala, la wallahi ya Rasulullah, ya ce wallahi ba da komai. Fa qala, manzon Allah ce, izhab ila ahli, je ka gidanku ka binciko cikin dangi, cikin yayi, cikin kanne, kai ma ka bincika ban kadan tabarma da ƙarƙashin fulo ko akwai tsohuwar ajiya, je ka bincika, fanzur hal tajidu shay'a, je ka duba ka ko zaka ga wani abu, ko zaka samu wani abu. Fa zahaba, sai tashi tafi gida. Thumma raja'a, sannan ya dawo. Fa qala, ya ce, la wallahi ma wajadtu shay'a, sai wallahi manzo Allah ba samu komai ba a gida. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, unzur walau khataman min hadid, je ka bincika mana ko da zinari na bakin ƙarfe, ko da zinari na ƙarfe, ba na azurfa ba fa, ba na wato zobe kai, ko da zobe na ƙarfe, ba fa na azurfa ba, ba na zinariya ba, zobe na ƙarfe, kaga mai ƙarshen ƙarancin daraja kenan. Je ka bincika ko da baka da komai sai shi, ka kawo a daura muku aure a matsayin shine sadaki. Fa zahaba, sai tashi je gida zai bincika. Thumma raja, sannan ya dawo. Fa qala, la wallahi ya Rasulullah wala khataman min hadid, ya ce wallahi ya manzan Allah ko da zobe na ƙarfe din ma babu a gida. Walakin haza izari, sai ce amma wannan izar dina ne, kwarjalle na ne, zani na da nake tsaurawa ku, wannan kan shine mallaka ta, abin da nake da shi. Ya nuna shi gashi yana daure a jikinsa. Qala Sahal, Sahal bin Sa'ad marwayacin hadisin ya ce, ma lahu rida'un, ya ce izar din ma gare shi ko rida'i babu. Ka'ida idan an sami izar za a sami rida, dan izar shi ake daurawa a kugu, rida shi ake yafawa akan me kafadu. To shi ko na yafawa akan kafadu babu, sai guda ɗayan na kugu. Sahal ki kara mana bayani, ya ce ma lahu rida. Wato ƙarshe dai kenan wannan maganar Sahal kenan. Amma abu na gaba kuma maganar shi wannan mutum ne da ya ce haza izari, wannan fa gashi izar dina ne, falaha nisfuhu, za a raba biyu in ba ta rabi a matsayin shine sadaki. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce, ma tasna'u bi izarik, me za ta yi da izar ɗinka?
In labistahu lam yakun alaiha minhu shay, yayin da zaka daura ita ba abin zai ragowa wanda za ta amfana da shi a gida. Wa in labisathu, in kuma ita ce ta daura, lam yakun alayka minhu shay, kai kuma baka da abin da zai saura wanda zaka sa a jikinka. Ma'ana dole dai a barwa ɗaya daga ciki. In ka bata gaba ɗaya, to kai me zaka daura? In kuma ta yana jikinka, ita ko bata amfana da komai ba kenan na sadaki. Ta jalasa rajul, wannan bawan Allah da ya ga dai babu yadda al'amura sun cije, sai ya zauna ya haƙura shi ma ya jira me za a yi, hatta ya qadi Allahu amran kana maf'ula. Hatta idza tala majlisuhu, har sai da zaman sa ya daɗe, ya ga dai shiru ba a ce komai ba, kama sai ya tashi zai tafi. Fara'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya hango wannan mutum muwalliyan, yana mai juya baya zai tafi. Fa amara bi, sai ta ku kirawo shi. Fa du'iya bihi, sai aka kirawo shi aka zo da shi. Falamma ja, yayin da ya zo, kala, sai manzo Allah ce: ma za ma aka min alquran, me ke tare da kai na alqur'ani mai girma? Ka haddace wani abu? Ka kiyaye wani abu na alqur'ani? Kala, sai wannan bawan Allah ce: ma'i suratu kaza wa suratu kaza. Yace eh, na haddace sura kaza da sura kaza. Ya ambaci waɗansu surori da ya san ya haddace cikin alqur'ani mai girma. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, qala na'am, ya ce eh. Azama sai man addada ha, ya ƙirga wannan surori, addada ha, ya ƙirga adadin surorin da ya haddace. Fa qala, sai manzon Allah ce: taqra'uhunna an dhahri qalbi, zaka iya karanta su da ka ba tare da ka duba takarda ba? Qala na'am, ya ce eh, zan iya karantawa. Qala, sai manzon Allah ce: izhab faqad mallaktukaha bima ma'aka min alquran, je ka, na aura maka ita da abin da yake tare da kai na alkur'ani mai girma. Abin nufi, wannan abin da ka haddace na alkur'ani, ka sanar da ita wani abu cikinsa, idan ta iya to shine sadakin. An gane ko? Wannan hadisi muttafaqun alai, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, wal lafzu li Muslim, sai da lafazin da ke nan na Imam Muslim ne. Malam ya sa lamba a kasa. Qala Ibn al-Munzir, Ibn al-Munzir ya faɗa ya ce: fihi raddun ala man za'ama anna aqalla al-mahri 10 darahim. A cikin wannan hadisi akwai mayar da martani kan wanda yake riya cewa mafi ƙarancin abin da ake sadaki da shi shine wato a dirhami 10, kar ya kasa dirhami 10. Don wannan hadisin ya nuna ga an yi sadaki da abin da bai kai dirhami 10 ba. Ya ina ya nuna haka? Da manzo Allah sai je walau khataman min hadid. Khataman min hadid ɗin nan, wato zoben ƙarfe, bai kai dirhami 10 ba. An gane ko? Wato kenan ana yin sadaki da abin da bai ma kai dirhami 10 ba. Mai ra'ayin cewa ba a yin sadaki sai ya kai dirhami 10 zuwa abin da ya sama shine Imam Abu Hanifa. To Ibn al-Qayya, wato Ibn al-Munzir, ya ce wannan hadisi an masa raddi. Wa kaza man qala rubu dinar. Haka hadisin na raddi, mayar da martani ga wanda yake riya cewa ba a yin sadaki sai ga abin da yake rubu'in dinari. Li'anna khataman min hadid, domin shi zobe na ƙarfe, la yusawi zalika, baya daidai da dirhami 20, dirhami 10 ko rubu'i dinar. Wal wahibatu, malam ya gama magana kenan a nan gurin. Ma'ana wanda ko suka ce ba a yin sadaki sai ya kai rubu'i dinari shine mazhabin Imam Malik ibn Anas. Amma dama shi mazhabin Imam Ahmad bin Hanbal da mazhabin Imam Shafi'i suka ce duk abin da aka yi ittifaki tsakanin miji da mata cewa wannan shine sadakin ta shikenan, ko da bai kai rubu'i dinari ba, ko da bai kai asharatu dirham ba, abin da ake so a samu wani abu mai kima. Yan zahiriya masu wuce gona da iri suka yi, suka ce inda zai ɗauki ƙwayar sha'ir ko alkama ya ce wannan shine sadakin ta, ce na ji na gani, to sai a daura aure ne. Wannan ya zama ya abun nan da yawa, don inda wannan ne ai da ba wanda zai gagara ya aure kenan, ko ba haka ba? Dan da manzo Allah ce je ka kawo ko da ƙwayar sha'ir. Ina fata an fahimta. To dai duk da ba a yi masa iyaka ba ta fuskar ƙarancin adadi, amma dai ana son abin da za a bari zanto yana da kima. Kowa ko ya san ƙwayar wake ɗaya ko alkama ɗaya ko sha'ir ɗaya ba wani abu ba ne mai kima, kuma wani abu ne wanda yake yana ƙarƙashin ko ikon kowane mutum zai iya bayar da shi. Amma ka'idan sadaki wani na iya yi, wani baya iya yi. Tunda hadisin Abdullahi dan Mas'ud, wanda ya sami iko yayi kaza, wanda kuma ya kasa fa yayi azumi. Ashe akwai abin da za a iya kasawa kenan. Duk da shari'a bata bashi wani adadi na cewa sai ya kai kaza ba, to amma ya zanto abu ne mai kima, ya zanto abu ne mai daraja. Ina fatan kun fahimta. To shine yake cewa wal wahibatu, wannan mata da ta bayar da kanta kyauta ga manzon Allah, hiya Khawlatu bintu Hakim, ita ce Khawla bintu Hakim, au Ummu Sharik, Ko kuma Ummu Sharik. Wa qad zakara al-hafiz fi al-fath fi tafsir turji man tasha iddatan min al-wahibati anfusahunna lin-nabi sallallahu alaihi wasallam. Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani ya faɗa cikin littafin Fathul Bari ƙarƙashin tafsirin faɗin Allah ta'ala turji man tasha minhunna wa tu'wi laka man tasha, ya faɗi iddatan, wani adadi, min alwahibati anfusahunna, cikin matan da suka yi tattaki suka zo wajen manzon Allah suka bayar da kansu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Banda Ibn Hajar ma a cikin wannan, Imam al-Qurtubi ma ƙarƙashin wannan aya shi ma ya faɗa, ko da kishi ba ƙarƙashin turji man tasha ba ce, ƙarƙashin wanda take kafin ta. Inna ahlanna laka ya ayyuhan nabiyyu inna ahlanna laka azwajaka allati ataita ujurahunna, har ya zuwa ga wamra'atan mu'minatan in wahabat nafsaha lin nabiy in arada an-nabiyyu an yastankihaha khalisatan laka min dunil mu'minin qad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim wa ma malakat aymanuhum likay la yakuna alayka haraj wa kana Allahu ghafurur rahima. Ƙarƙashin wannan Imam al-Qurtubi shi ma ya kididdige adadin matan da annabi ya aura gaba ɗaya, da waɗanda suka bayar da kansu bai aura ba, da wanda ya aura ya saki, duk ya kawo su gaba ɗaya. Ya kawo waɗansu a nan, waɗansu kuma a ayar da kulli azwajika in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha. Haka dai duk dai kusa da juna suke, duk dai cikin suratul Ahzab. Inda mutum ya koma can duk zai gansu a taƙaice da bayanin su. An fahimci wannan da kyau? Yanzu wannan hadisi abin da ya shafi wannan babi da muke cikin kitabun nikahi a cikin sa shine halaccin yin sadaki da kowane irin abu mai kima wanda miji da mata suka amince wa juna ya zama sadaki. Ina fata an fahimta. Ba lalle ba ne sai ya kai rubu'i dinari, ba lalle ba ne sai ya kai ashirin dirahim. Wannan abu na farko kenan. Sannan na biyu, halaccin yin sadaki bil manafi. Ba lalle ne sadaki ya zanto dukiya ba. Da akwai waɗanda suke shar'anta cewa lalle sadaki ya zanto dukiya. Shine in ku dukiya ce zinari da azurfa ko abin da yake a madadin su. An gane ko? Duk abin da yake ta haƙaƙa fihi samaniya, zamantowar sa kuɗi ya zama tabbas, to shi ake sadaki da shi. Amma ga ka'ida ana yin sadaki da dukkan abin da yake mai amfani, sawa'un ya zama dukiya, sawa'un ya zanto amfanuwa ne da wani abu da mace za ta yi da shi. Domin wannan bawan Allah bai bai wa matan nan ko kobo ba, sadaki shine mai abin da ya karantar da ita na alqur'ani mai girma, shi manzon Allah ya mayar ya zama sadaki. Waɗansu ma malaman ta suka yi zawwajtuka ha bima ma aka, ai bi sababi ma aka, saboda falalan abin da ka haddace je kana aura ma ita ko sadakin babu. Amma dai abin da ya fi fitowa fili, abin da ya sani na cikin alkur'ani ne aka ce karantar da ita wani abu. An gane ko? Karantarwar wannan hatta iya shine me? Shine sadaki. To yanzu wannan karantarwar kaga ba kuɗi ba ne ba, ba dukiya bace ba, manafi, manfa'a ce. Kai masu surutun nan gindin wando da Allah ku manfa'a ce, ba kuɗi ba ne ba. Sannan kuma wa Ummu Sulaim lokacin da Abu Talha yake neman ta da aure, shi ma kaga abin da ya faru, ta ce irin kai dan ya nema aure bai kamata a mayar da shi ba, amma sai dai ni musulma ce, kai kuma kafiri ne, inda zaka yadda ka furta kalmar shahada shikenan sai in yadda aure ya tabbata, kalmar shahada kai ita ce zakin da ka bani, ni in amfani da musuluncin da kai. Ya kuma furta kalmar shahada kuma auren ya tabbata, ko manzon Allah ya tabbatar da su bai hana su ba. An gane ko? Kaga wannan duk menene manafi ne. Haka Safiya matar Annabi sallallahu alaihi wasallam asali ku yanga ce, manzo Allah ce in baki yanci mana, sai ya zanto yanci shine sadakin ki kuma na aure ki, kuma ta yadda kuma aka yi haka. Kaga wannan shi ma ba kuɗi ba ne ba, manafi ne. Da haka yau idan mace ta ce, idan ko wali mace ce, shi ba kuɗi ke buƙata na wajen sadaki ba, a'a zo an yi ruwan shuka ka zo kai musu shuka a gona sai ne ɗaya ka taya su shukan gero ko dawa ko masara yayi, a shukar ta fito so ake ka nome ko da kanka ko ka ɗauko mai yabin da ya zo ya nome. Kaga duk wannan menene manafi ne. Duk abin da aka ɗauka a matsayin manafi in dai an amince da shi a matsayin sadaki ya halatta cikin musulunci. Ina fata kun fahimta. Wa fi riwayatin qala lahu, a wata riwaya ya ce da shi in talik faqad zawwajtukaha fa'allimha min alqur'ani. Kaga wannan ya nuna karantar da ita yake nan. Yace da shi in talik je ka faqad zawwajtukaha, na aura maka ita, fa'allimha, ko yadda ita, min alqur'ani, wani ɓangare na alqur'ani. Wa fi riwayati lil Bukhari, a wata riwaya ta Bukhari, amkannakaha bima ma'aka min alqur'ani, mun baka dama na kusantar ta saboda abin da zaka koya mata na alqur'ani. Wali Abi Dawud, a wata riwaya ta Abi Dawud, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ma tahfazu, Manzon Allah ya tambaye shi ya ce me ka haddace? Qala suratul baqarati wallati taliha. Na haddace suratul baqara ne da wanda ke bi mata, wato Ali Imran. Qala, sai manzon Allah ce fa kun fa'allimha 20 ayatan, ta shi ka je ka koya mata aya 20. To sai dai wannan riwaya ta Abu Dawud da ke ayyana sura ko adadin ayoyin da ya karantar da ita riwaya ce da'ifiya. Kun fahimta da kyau? Abin da dai muka sani ya haddace wani abu, bai faɗi abin ba a cikin ruwayar. Manzo Allah kuma ya ce ya karantar da ita wani abu daga cikin abin da ya haddace, ba a yi masa iyaka cewa lallai sai aya 10 ba. Ko aya ɗaya ya karantar da ita ta iya ta yadda wannan shine sadaki aure kuma ya riga ya tabbata kenan. Dan ya ce fa'allimha min alqur'ani, sanar da ita wani abu na alqur'ani, min tabaidiyya ba'd alqur'an, kowane ɓangare ne yasduqu alaihi annahu qur'an, ya karantar da ita ta iya cikin ya zama cewa shine sadakin su kenan. To wannan hadisi akwai fa'idoji da dama da malamai ka iya ɗauka a ciki. Na farko suna cewa wannan na nuna a ce mace ba laifi ba ne ba idan ta ga wani salihin bawa tana son shi ta gabatar da kanta don cewa ya neme ta da aure. Don gashi wannan baiwar Allah ta zo ta gabatar da kanta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ko bai ce a'a ba. Ina fata an fahimta. Idan sai ce ai haramun ne ki zo, ko ba haka ba, da bai halatta ba gabatar da kanta ko ta hanyar wasiƙa ko ta hanyar dan aike ko ta hanyar ita da kanta sai sallama ta gabatar da kanta, da sai manzon Allah ya hana. Amma tunda manzon Allah bai hana ba, wannan ya nuna me kenan? Halacci, duk da bai karɓi aurenta ba, wannan ya nuna halacci kenan. Sannan na biyu daga cikin hukunce-hukunce da za a iya samu ƙarƙashin wannan hadisi, ashe shugaba yana iya zama alwadin mace ba ma sai ya tuntuɓi yan gidansu ba. Idan ana gwamnatin musulunci, idan ana aiki da hukuncin musulunci, wali kamar shugaba kenan na gari ko gwamnan gari zai iya yin hukunci wajen ya aurar da ya ba sai ya tuntube ka ba, dan ya fi ka fawa akan yar, tunda shi amirul mu'minin ne. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi ya aurar da ita ga wanda take so ba tare da ya ce je gida baban ke zo ba, ko ba haka ba? To da wannan ne malamai ke kafa hujja kenan, ashe lalle wali ko amir ko wane ne, in dai gwamnatin musulunci ake yi ba barakatar gwamnati ba irin wadda ake a Bauchi da sauran wuraren da ba Zamfara ba, to wannan kan lalle shugaba kenan ba, in dai gwamnatin musulunci ce shugaba na da ikon ya aurar kenan, wato ba lalle ne sai in alwali ya amince ba. To kuma abin da yasa aka zo shugaba wannan damar, idan kaga an ce wani shugaba ne a da, ko amirul mu'minin ne a da, ko kaza ne, to lalle yana da siffa ta ilimi da tsoron Allah da adalci. Babu yanda za a yi dan zalunci kawai ɗauki ita ka aurar, sai in ya bi ka'idojin da shari'a ta tanadar masa. Ta samu kufi'i, mijin da za a bata ya dace da ita, kuma ya isa ko da kai ne ma kila zaɓen da za ka yi kenan ƙarshe. Dole da za ka samu in ko baka dace da shi akan zaɓe ba, to ya fi ka gaskiya dan ya fi ka dalilai, kai ko kila kana da son zuciya ta tare da kai. Ina fatan kun fahimta da kyau. To duk wannan ana iya fahimtar wannan cikin wannan hadisi. Sannan kuma ashe mutum idan ya rantse akan zato, a idan mutum ya rantse, rantsuwarsa ba ta fa'idantar da ilimi, tana fa'idantar da menene? Zato. Musamman idan mutum ya yi da'awar cewa ba ni da kaza ya rantse, ba lallai ne a gaskata shi ba. Yana da kyau ka yi bincike. Wannan kuma saboda alƙalai, kar wani ya zo ya rantse ya cinye bashin mutane, aka je gida ka leko ya ce a ba ni da komai, ya ce tsakanin ka da ce wallahi ba ni da komai, alƙali ba zai gaskata shi ba. Musamman idan yana da kara'in sai ya ce a je gidan da ya binciko tukuna. Dan ga wannan bawan Allah ya rantse, manzo Allah ya ce duk da haka a je a binciko. Ba sai da ya rantse ba, sai da ya ce la wallahi ya rasulullah, manzo Allah ce izhab ila ahlika fa hal tanzur shay'an, ya tafi ya je dawo, ya sake rantsuwa bai samu, manzo Allah ce je dai ka bincika walau khataman min hadid, ya ce ko da khataman min hadid, annabi ce sai dai ka je, gashi duk ya rantsuwa amma duk da haka. A ce alkali idan ya ga waɗansu qara'in, waɗansu alamomi na waje da ke nuna akwai, ko da mutum ya ce babu, shi sai ya amfani da wannan qara'in din, ba zai amfani da rantsuwar wancan ba har sai ya bincika an je, sai in babu din sai ya gina hukunci kenan kan babu din. Ina fatan kun fahimta. Dan ga wannan bawan Allah yana rantsuwa, manzon Allah na ƙara mayar da shi. Sannan kuma wannan na nuna mana cewa ashe ana iya tsara aure ko da babu khitba. Dan wannan mutumin ya yi khitba, bai taɓa zuwa zance ba, rannan kawai ta zo gaban manzon Allah, da manzon Allah ba da buƙata ta ce ni ina so. Ina fata an fahimta. Ashe kuma idan aka zo, ashe kuma ita mace ana iya daura mata aure ko da bata ce na yadda ba, in dai akwai halin da zai bata dama ta yi magana ta ki, to shiru ɗinta ya zama mai, ya zama magana. Da manzo Allah ce in baka da buƙata aura mun ita, ba tana ji ba. Manzo Allah bai tuntube ta bai kin amince ko baki amince ba, sai ce je ka, sai aka yi ta maganar sadaki. Saboda mai duk ba a yi wannan ba, dan ta yi shiru, tunda ta yi shiru, shiru ɗinta ya zama mai na yadda, dan da bata yadda ba sai ta yi bayani ke.
An gane ko? Shi yasa suke da wata ka'ida a cikin qawaid fiqhiyya cewa la yunsabu ila sakitin qawlun, lakin as-sukuta fi ma'rid al-hajati ila al-bayani bayan. La yunsabu ila sakitin qawlun, wai wanda ya shiru ba ma cewa ya ce wani abu, ba ma iya cewa ya ce mana kaza. Sai suka ce amma wanda ya yi shiru a wurin da ya kamata a yi bayani amma sai ya yin bayani ya yi shiru, to shiru ɗinsa ta zama bayani. Kamar yanzu kawai muna zaune ɗin nan, Malam Hanafi bai ce komai ba, zan je in ce ya je ya ce hular kansa ta wace ba, ya halatta in jingina masa wannan maganar? To amma idan yana zaune bai ce komai ba, sai na kalli jama'a na ce ya jama'a, hulan nan da ke kan Malam Hanafi ta wace? Sai ta ce ƙwarai ta wace. Malam Hanafi yana ji ba bacci yake ba, ba ban yi gidi ba, idan sa biyu garau kuma yayi shiru, ta zama tawa kenan. Domin da ba ta bace ba sai ce ba haka ba ne ba. Li'anna sukuta fi ma'rad al-hadith ila al-bayani bayan, wannan shiru din bayani ne, tunda da ba ta bace sai ya bayani, in ta ce ka sai ya bayani. To kaga a nan gurin wannan bawan Allah bai nemi aure ba, amma duk da haka an riga an zo an daura lokaci kaza ya ce kaza, amma bai taba zuwa zance ba na neman aure. Ina fata an fahimta wannan kenan. Sannan khutbatul haja din da muka karanta jiya cewa ana yin ta a wajen neman aure idan za a daura aure kai, hukuncin ta shine me? Mustahabi, domin da wajibi ce da manzon Allah yayi ta a nan, amma a nan manzon Allah yayi bai yi ba, kawai yana tambayar sa me ka da shi ce kaza, sai ce zawwajtuka ha bima ma'aka min alquran. Duk za mu koyi wannan ƙarƙashin wannan hadisin. Sannan kuma alwalin ango ko ango ba sai ya zo ya ce ba muna neman iri, irin yadda muke kamar ka je gidan gona muna neman iri, haka mutanen mu suke, wai da an zo daura aure ina waliyan ango ga mu, sai a kawo shi sai liman ya zaunar da shi, sai to sai ka nema. Ina waliyan amarya gashi shine man Dawud, to sai a ce ina neman iri, ta ce an ba ku, ina neman iri, an ba ku, ina neman iri. Al'ada ce wannan, ba addini ba ne ba. Ba haka ake ba. Mu dai san Kano da ina da ina da haka ake, ban san nan gurin ko ku. To yanzu wannan sahabin ya nemi iri. Kuma kalmar siga na an baka an karɓa ba sai an maimaita, in so ɗaya aka yi ta tayi, tun daga shi manzo Allah cewa ina baka bai yi komai ba sai ta ko kalmar kabiltu ma bai ce ba, dai shi ma shiru ɗinsa cewa yayi shiru manzo Allah ya ce ya bashi ta zama me, ya zama karɓa kenan, ba sai ya furta ba kenan. Dukkan waɗannan abubuwa ne na hukunce hukunce na fiqh masu tarin yawa da malamai ke kalato su ƙarƙashin wannan hadisi. Sannan kuma hadisin na nuna mana falalar alqur'ani mai girma. Gashi wannan bawan Allah an daura masa dan falalar abin da ya haddace na alqur'ani ya karantar da ita. Shi yasa alqur'ani ke da falala, kuma shi yasa ake son a karfafi yara tun suna yara wajen karatun alqur'ani. Kuma duk mai neman ilimi ya baiwa qur'ani muhimmanci. In qur'ani ya samu duk sauran za su yi sauƙi, in qur'ani ya kasa samu wato sauran zaka ji akwai dan wahala wahala haka. Amma gurgurdan yadda qur'ani aka haddace gaba ɗaya ko rabi ko wani abu ko yayi laushi, to gurgurdan yadda idan an tashi neman ilimi kowane iri ne za ka cewa akwai sauƙi a ciki. Ko manzo Allah ya nuna falalan haka. Sahabbai ne suka yi shahada a yaƙin Uhud wajen mutum 70. Saboda wahalar binnewa sai manzo Allah ya riƙa cewa a hada mutum biyu biyu uku uku a cikin kabari. Idan an gina katon kabari za a hada mutum uku, sai manzo Allah ya ce ayyuhum aktsaru akhdhan lil qur'an, cikin su waye fara da sai a nuna shi, sai ya ɗauki shi sai ya fara sashi a wajen alqibla. Sai ce sannan sai wa, sai ya ce wani nabi masa, sai a sashi a bayansa, sannan sai wa, sai wani wanda ke shine na ƙarshen har da shine na ƙarshen sawa cikin kabari. Kaji batun a nan duniya kafin aje ko ina. Har a kabari wa manzo Allah bai daidaita ba tsakanin hafizi da wanda ba hafizi ba, har wajen kabari sallallahu alaihi wasallam. To ballantana wajen limanci, ya ce duk wanda zai muku limanci wanda yafi ku iya karatun Qur'ani. Aka duba a kauye ba a samu kowa ba sai Amr ibn Salama, ba mun karanta hadisin sa a baya ba, dan shekara 6 ko 7 ya zama shine limami a garin gaba ɗaya ga dattijai. Kuma hadisin yana cikin Bukhari. To duk kaga wannan na nuna falalan Alqur'ani mai girma. Yasa gaskiya ya kamata yaran mu mu kashe musu duk abin da za mu iya kai musu, kashe musu na kuɗi da gata don su haddace Alqur'ani. Ba ƙaramin falala bace ba. Na je daga cikin baiwar da Allah ya wa Bauchi a cikin wannan lokaci, gashi an ce wata yarinya mace ta je ta ciwo gasar karatun Qur'ani ko ta haddan Alqur'ani ga haddan Qur'ani gaba ɗaya ko izu 60. To yanzu dan Allah me kuka yi mata tun da su? Tsakaninku da Allah me kuka yi mata? Yanzu yan ƙwallo me ake musu? Ai da addu'a, amma ban da addu'a kai motsi. Addu'a wannan ka yi kowa ba akwai, amma ai motsi. Yanzu dan Allah yan ƙwallo me ake musu?
Maɗuɗin kuɗi ba ake bai ma 'yan ƙwallo, ɗan ƙwallo fa kawai harbin iska kawai yake, yayi tsalle ya tuma yayi menene, amma dan Allah yarinya ta je ta ciwo haddan Qur'ani ko ba wanda ya mata komai. A kungiyance ba ku yi komai ba, kuma gwamnati ba ta yi komai ba. Ai in akwai tarihi da gwamnatin jihar Bauchi mai ci yanzu ta kafa, to yana daga cikin abin da za ta yi alfahari a lokacinta, wata yarinya ta ciwo wa Bauchi gasar karatun Qur'ani. Ai ya kamata a biya mata Makka, ai ya kamata a biya mata umara, ai ya kamata a ɗauki nauyin karatun ta inda za ta yi karatu. Ai ya kamata in aure za a yi mata, gwamnatin jiha ko karamar hukuma su ce mun ɗauki nauyin kayan kai ta gidan miji, duk abin da za a kashe mu za mu kashe. Wallahi idan sun yi wannan kamar ɗaya ɗaya cikin ɗari ya kamata ma su yi na abin da ya kamata su yi mata. Amma sai dai a kashe wa 'yan ƙwallo da 'yan wasan basketball da wani 'yan shirme da 'yan wasannin gargajiya da 'yan wasan kwaikwayo, fasikai fajirai kawai su ne za a girmama, wanda ya ke ɗauke da littafin Allah ba za a kimanta shi ba. Muna nan mun jira mu ga mai karamar hukuma za ta yi, mai gwamnatin jiha za ta yi, ko kuma ƙungiya mai za ku yi. Har cikin gida sai an taɓa kenan ko? Wallahi ya kamata a yi mata gata sosai da sosai. Dukkan waɗanda suka wakilci suka yi wani abu a abin Qur'ani a nuna masu, saboda idan aka yi musu wannan, na farko an girmama Alqur'ani, za a samu lada da falala. Na biyu an zaburar da yara, kowa zai ji kishi sai ya tashi wajen aikin alkhairi, wajen ƙoƙarin haddan Alqur'ani mai girma. A ce gwamnatin jiha ta zo ta ce mun ɗauki nauyin karatun ta duk inda za ta je ta yi karatu, daga nan har ta kare duk abin da za ta yi na karatu. Kuma ya zanto gaske, ba kawai wani wakilin gwamnati zai lasfika tana masa tara yana jin daɗi ya fesa magana ya tafi sai zai zo na ko ba ya komai ba. Abu na gaske na zahiri, karamar hukuma sai in za a aurar da ita dukkan abin da ake buƙata na abin da za a sai mata na gidan miji a kawo mana, mu kuma za mu je a sai mata komai daga cikin aljihun karamar hukuma. A ba ta kujeran Maka ita da babanta, tunda ai dole sai da muharrami za ta je Maka ko? A ba ta kujeran umara ita da babanta ko ita da ɗan rakiya, a sai ɗan rakiya guda ɗaya, ko wa ko kane ko babanta da duk muharramanta ne. In ta samu miji kuma daura aure ce to da mijinta kenan, dan ba za a biya mata umara ita kadai ba, dan ka'ida ba za ta je ba sai da ɗan rakiya, to ɗan rakiyar wa zai biya mata? Dole har da ɗan rakiya za a biya mata, ka'ida kenan a musulunci. Wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ba. Muna nan mun zura ido ga na farko ƙungiya, mu ga me za ku yi, me za a yi a kungiyance, me za mu yi a kungiyance, sannan karamar hukuma me za ta yi, sannan kuma gwamnatin jiha me za ta yi. Dan shine kalubalen da za a yi mana dan a jarraba yadda muke kimanta Alqur'ani mai girma.
Akar makalla, dangane da hadisin Amr bin Salama ne, ina ganin yana da kyau a jawo hankalin kwamitocin masallatayya, don galibi sai ga mahaddata Qur'ani a masallatai, amma sai a ɗauki wani kawai wanda shi ake so ya shiga yana ta shirme wa mutane a
Na'am. Eh. Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne kwamitin masallaci kawai sanar da mutum limanci kawai dan yana da gata ko dan ana son shi, ba dan ya cancanta ba. Ka'ida cancanta ake bi. Cancanta kuma abin da zai cancantar da shi shine hardan Alqur'ani. In wannan hafizi ne, wannan hafizi ne, sai a duba cikin su waye ko wani mu'amala da hadisan manzon Allah. Dan wanda ya fika mu'amala da hadisan manzon Allah da yawan karanta su zai fika fahimtar abin da Qur'ani ke cewa, ya fika cancanta ya zama limami. To balantana ga mutum hafizi kuma ya san, amma kuma zuwa ɗauko ne ya zo ya ta taran baki, kaga ba haka ya kamata a yi. Wannan kaucewa sunna ne, ya kamata mu yi gyare-gyare cikin irin waɗannan al'amura. Wa na Amir bin Abdullah bin Zubair an abihi, kaga cikin wannan hadisin babu tambaya kenan, musamman tun da wannan jawabin da ya biyo na yi shiru ba wanda ya ce komai. A wa na Amir bin Abdullah bin Zubair an abihi, an karbo daga Amir ibn Abdullah daga Zubair ibn al-Awwam mahaifinsa kenan, radiyallahu anhum, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala a'linu nikaha. Me yake cewa shi wai?
Wanda mai hadda ne suka ba da gudunmawar sa baya.
To suka ba da gudunmawa na a baiwa mai hadda. To ga waɗansu bayan Allah sun aiko da gudunmawa tun naira 60 a baiwa mai hadda. To mun gode a su kenan, duk wanda yake da wani abu zai kawo, zai kawo nan gurin. Ni ma na bayar da naira 1000, sai zama 1060 kenan. To sun bayar da 60. Muna nan muna jiran ku kafin a tashi, sai kun yi babban motsi wallahi. In ba haka ba kullum sai na yi muku tara wallahi cikin karatu. An Amir bin Abdullah bin Zubair an abihi radiyallahu anhum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala a'linu nikah. Wannan hadisi an karɓo daga Amir. Shi Amir dan gidan Abdullahi ne, Abdullahi kuma ibn Zubair ibn al-Awwam, Allah ya kare da gare su. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'linun nikaha, Ku shailanta aure, ku sanar da aure cewa gashi an yi shi dan mutane su ji. Rawahu Ahmad wa sahahahu al-Hakim. Imam Ahmad ya rawaito kuma Hakim ya inganta shi. An gane ku? Tabbas hadisi ne sahihi. A wata riwaya ta hadisin abin da manzo Allah ce ashidun nikaha wa a'linuhu, ku shailanta aure, ku daidaita labarin sa idan an yi, wa a'linuhu, kuma ku sanar da cewa lalle an daura aure. An gane ko? Malam yayi lamba daga kasa. Warwahu Ibn Majah an Aisha wa fihi ziyada wadribu alaihi bil girbal. A cikin riwayar Ibn Majah daga Aisha har ma akwai ziyada ƙari, inda manzon Allah ya ƙara bayanin cewa wadribu alaihi bil girbal, ko dan buga wata ganga dan a san cewa an yi aure. Wa hiya inda Tirmidhi bi lafzi ad-dub. A cikin riwayar Tirmidhi ya zo da lafazin ad-dub. Ad-dub ana karanta shi bi dhammi dal ko wani lokaci bi fathi dal, ad-dab ko ad-dub. Qala al-hafiz fil fath sanaduhu da'if. Hafiz ya ce wannan hadisi sanadin sa da'ifi ne. Wal Tabarani an Sa'ib ibn Yazid ashidun nikaha. Tabarani ya rawaito daga Sa'ib ibn Sa'ib ibn Yazid ya ce ku shailanta aure. Wa rawa Ahmad wal Bukhari an Aisha annaha zaffat imra'atan li rajulin min al-ansari fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. An karbo hadisi daga Aisha. Aisha ta je kai wata amarya ko rikiyar wata amarya cikin mutanen Madina, sai manzon Allah ya ce da ita ya Aishatu ma kana ma'akum min lahawin. Ya Aisha, babu wani wurgi da kuke in za a kai amarya, ba a cewa komai haka za ta fi shiru ba motsi. Fa innal ansara yu'jibuhum lahu, mutanen Madina fa irin wannan wargi yana burge su. Wa hadha inna ma huwa lahawul fatayat wa gina'u suwayhibatil arus. Mala ya ce wannan wargi da annabi yake magana irin wargi na yan mata, wasanni na yan mata ko wakensu da za su yi amfani da shi wajen raka amarya, mata kadai ba tare da miji a ciki, ba tare da namiji a cikin su ba. Wa gina'u suwayhibatil arus, da kuma waƙe wanda su ƙawayen amarya suke yi. La ma alaihi al'ammatul yawm, ba irin abin da mutane suke kan shi ba a yau, min ihdari nisa'in fajirat, na gayyato waɗansu mata fajirai mawaka, muhtarifatil lahwi wal fusuq, wanda sana'a su shine wargi da fasikanci. Ba wannan ake nufi ba, ba wai a je a gayyato barmana mai tuge ba, ko a gayyato wani ne, ko a gayyato wani ne, ba wannan ake nufi ba. Ana nufin yan mata kawayen amarya za su je rakata suna waƙe irin wanda suka saba na yan mata, wannan babu laifi a ciki. Su kadai ba namiji mai kiɗa, su kadai har su raka ta su kai ta kuma su dawo kowa su tafi gidansu. Wannan bai ci karo da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dan mu cike gibin da ake da shi a cikin wannan littafi, tunda shi a wannan matsala ya kawo mana hadisi ɗaya ne da aka san ɗauko littafin Adabuz Zafaf na Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, dan ya tara hadisai akan wannan babi, ba dan komai ba dan su saje da abin da ke cikin wannan kasir na Bulughul Maram. Duk wanda ya ji sai ya zanto ya sami wato hadisan da suke da alaka da wannan babi. Mala ya ce al-gina'u wa darbu bid-dubbi. Al-gina'u shine waƙa ko waƙe na 'yan mata ko wani abu makamancin haka, wa darbu bid-dubbi da kuma kada ganga. Idan an ce ad-dubbu shine suke fassara shi da cewa kamar yadda wato ainihin malamai ke fassara shi, shine suke cewa allazi la jilajila fi, ganga irin wanda ba ta da gumji, wato kaman ƙwarya kenan haka, ko wani faranti da za a buga haka, ba irin mai gumji da rugugi sosai ba. An gane ko? Shine ake kira addub. To irin shi ya halatta mata suna kadawa suna waƙe lokacin da za su raka amarya ko bayan an kai ta gidan. Wannan shine ilanin da annabi ke nufi da ya ce a'linin nikaha, ku shailanta aure a san akwai. Dan duk inda aka zuwa can yan mata za a ce to lalle akwai wani abu a nan wuri kenan. Sai ma ya ce wa yajuzu lahu an yasmaha lin nisa'i fil urs. Ya halatta ga shi ango yayi izini ga mata a lokacin biki bi ilanin nikahi, ta hanyar su shelanta aure, bi darbi ala duffi faqat, ta hanyar buga ad-duffi kadai, wa bil gina'il mubahi allazi laysa fihi wasful jamali. Ya kuma halatta su yi amfani da waƙe, su yi amfani da waƙe wanda babu siffanta kyawun mace a ciki, wa zikrul furuji, sannan fujuri, sannan babu ambatan fajirci ciki. Wa fi zalika ahadith, dangane da wannan abu da muka faɗa akwai hadisi. Al-awwal, hadisin farko, an Rubayyi bint Mu'awwad, an Rubayyi binti Mu'awwid, an karɓo hadisi daga Ar-Rubayyi Binti Mu'awwiz qalat, tace: جاء النبي صلى الله عليه وسلم يدخل حين بني علي. Manzon Allah ya zo ya shigo gidana lokacin da mijina ya tare da ni. Fajalasa ala firashi, sai ya zauna akan shimfiɗa ta, majlisaka minni, a daidai inda kake zaune, take faɗawa mutumin da take rawaito masa wannan hadisi. Faja'alat juwairatun lana yadribna bid-duffi, sai ga waɗansu 'yan mata ƙanana lana, waɗanda suke na makwabtanmu ko na danginmu, yadribna bid-duffi, suna kada ganga irin wadda ba ta da gumji, wa yandubna man qutila min aba'i yawm Badr, suna ambatan halaye na gari na waɗanda aka kashe cikin iyayenmu a yaƙin Badar da aka yi. Iz qalat ihdahunna, suna ta faɗin wannan magana, annabi na ji bai ce komai ba. Kwatsam sai ɗaya daga cikin su tace: wa fina nabiyyun ya'lamu ma fi gadi, ai cikin mu ma akwai annabi ya san abin da za a yi gobe. Faqala, sai manzon Allah ce: da'i hadhihi, ƙyale wannan kalmar ta ki yanzu, karki sake maimaita ta. Wa quli bil ladhi kunti taqulina, sai gaba da faɗin abin da kike faɗa da zuwa, amma wannan kuskure ne cewa akwai wanda ya san abin da za a yi gobe. Yanzu wannan bai kin ba, ga ƴan mata sun yi wake a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan biki, annabi bai ce musu komai ba, suna kada abin da suke kadawa, kuma suna wannan wake, kuma suna ambatan halaye na gari na iyayensu wanda suka je yaƙin Badar, suna ambatan kowa da halinsa na gari, kuma manzon Allah ya ji bai hana su ba. Kun ji hadisin farko? Wannan hadisi Bukhari ya rawaito shi da Baihaqi da sauran malamai. Na biyu, an Aisha, an karbo daga Aisha, annaha zaffat imra'atan ila rajulin min al-ansar. Aisha ta je rakiyar wata amarya zuwa gidan wani mutum cikin mutanen Madina. Fa qala nabiyullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah ya ce: ya Aisha, ma kana ma'akum lahawun, haka za ku je kai amarya ba wani wargi da za ku yi a hanya? Fa innal ansara yu'jibuhum al-lahaw, ba wani wargi da za ku yi idan kun raka amarya gidanta, mutanen Madina fa wannan wargi na burge su. Shi ma wannan Bukhari ya rawaito shi. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, bi lafzi, da lafazin cewa: fa hal ba'athtum ma'aha jariyatan tadribu bid-duf, shin wannan amarya tare da ita kun aika da wata yarinya wadda za ta rinka buga ganga wato ganni ta danyi waƙa ta amarci? Qultu, Aisha tace: taqulu maza, ta ce me ya manzan Allah? Ta buga ganga ta ce me ya manzan Allah? Kana sai manzan Allah ce: taqulu, ga abin da za ta ce: atainakum atainakum fa hayyuna nuhayyikum, laula az-zahabu al-ahmar ma hallat bawadikum, laula al-hintatu as-samra'u ma samirat azarikum. Manzan Allah ga abin da za ta ce: atainakum atainakum, ga mu mun zo, ga mu mun zo, ko ba haka ba? Laula az-zahabu al-ahmar ma hallat bawadikum, ai ba dan zinari ba wanda yake daɗin nan da garin ku bai daɗin zama ba, ma'ana gari sai da kuɗi yake daɗin zama, in ana talauci ba. Laula al-hindatu as-samra'u ma saminat azarikum, ko ba dan alkaman nan ba as-samra'u, ai da ƴan matan ku ba su yi kiba ba, ramewa za su yi, ma'ana in ba a yi noma ba za a rame, za a ji yunwa, ko ba haka ba? A wata riwaya ya ce: laula al-habbatu as-sauda'u ma saminat azarikum, ai ba dan habbatu sauda ba, manta da kuma abinci da ake da ita, da ba a samu kiba da kuzari a jiki ba. Nan take manzon Allah ya koyar da abin da za a faɗa yan kai amarya, kuma ya faɗa abin da ke gina jiki daga taskar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Abin da yake ɗauke da sinadarin gina jiki shine habbatu sauda, ko a sa ta cikin abinci ko kuma man nata. Manzon Allah na cewa yana kawo lafiyar jiki da kwarin jiki da kuma ƙarfi da kuma kiba din. Duk manzon Allah ya faɗi wannan. Wannan hadisi Imam Tabarani ya rawaito, yana da hadisan da suke masa shaida hadisi ne shi ma ya kai matsayin hadisi sahihi. Hadisi na uku, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sami'a nasan yughannuna fi irsin ko fi ursin. Manzon Allah aka ce al-ursu ana nufin angwancin, amma idan ce al-irsu da yawa ainun kasara ya zamanto ango din kenan, amma al-ursu shi bikin karan kansa. Manzon Allah ya ji waɗansu mutane suna faɗa fi ursin wa hum yaquluna, suna cewa: wa ubdi laha akbash yubahbihna fil mirbat wa hibbuki fil nadi wa ya'lamu ma fi gad. Wa ubdi laha akbush, an ba ta kyautar raguna, yubahbihna fil mirbat, suna ta ƙara suna ta raki a can cikin garki. Wa hibbuki fil nadi, ga mijinki can ya je wurin abokanai ana hira da shi, wa ya'lamu ma fi gad, saboda ilimin sa da hangen nesan sa har yana iya hango abin da za a yi gobe. Wa fi riwayatin, a wata riwaya, wa zawjiki fil nadi wa ya'lamu ma fi gad, Qalat Aisha tace fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ya ji wannan magana sai ya ce me? La ya'lamu ma fi gadin illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya san abin da za a yi gobe sai Allah. Sauran kalmomin kuma sai ya ƙyale musu kayan su, ma'ana ya halatta ku yi ta yi, dan da bai halatta ba da sai ya me? Sai ya hana su. Hadisi na huɗu daga Amir ibn Abi Quraza ibn Ka'ab da kuma Abi Mas'ud, wa zakara salisan, ya ambaci wani mutum na uku. Wa jawari yadribna bid-duffi wa yughannina, ga waɗansu 'yan mata suna wato suna kada duf kuma suna rera waƙa. Fa qultu, sai nace, tuqirruna ala hadha wa antum ashabu Muhammad? Yanzu kuna ganin ana wannan abu a gaban ku kuma kun shiru bayan ku sabon manzon Allah ne? Qalu, sai suka ce, innahu rakhasa lana fil irsal fil ursal, ai manzon Allah ya riga ya mana rangwame a cikin harkar biki, ma iya wannan. An gane ku? Al-khamis, hadisi na biyar daga Abi Balaj Yahya ibn Sulaim ya ce, qultu li Muhammad ibn Hatib, na ce da Muhammad ibn Hatib, tazawwajtu imra'atayn ma kana fi wahidatin minhuma sautun, ya'ni daffa ko duffa. Yace na aure yan mata guda biyu ko mata biyu, ba ɗaya daga cikin su da aka kawo ta ana rera wata waƙa, ba kada komai ba. Fa qala Muhammadun radiyallahu anhu, sai shi Muhammad ya ce da shi, Muhammad ibn Hatib sahabi ne, sai ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kar ka ɗauka wata gwaninta kai ba kai amaryarka da wake ba. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, faslu ma bainal halali wal harami as-sautu bid-duffi. Bambanci tsakanin halal da haram shine a kada ganga. Bambanci tsakanin aure da zina shine a kada ganga. Wanzu wanda ya je tare da karo yana jira sai an kada ganga? Haka manzon Allah ya ce, bambanci tsakanin halal da haram kenan. Ina fatan kun fahimta. To kaga dukkan waɗannan hadisai tabbatattu ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da waɗannan hadisai suke nunawa halarci, halal ne idan ƴan mata suka yi wake suka kai amarya, halal ne idan sun yi wannan, amma da sharaɗi kamar haka. Sharaɗin farko, mata ne kaɗai banda namiji tattare da su. Da gumji bace ba, don shine adduf ta sha bamban da sauran ganguna. Kamar yadda muka faɗa, allati laysa laha jalajil, wal jalajil jam'i na juljul, julji sai ina gumjin ganga ɗin nan kamar kalango yana da gumji irin nashi, haka dundufa haka menene, to ya kasance wani abu ne kamar ko ƙwarya ko faranti ko menene haka da za a buga, wannan ya zanto shine irin wannan. Sannan abu na uku, kalmomin da za a yi amfani da su a wajen kalmomi ne da suka dace da ladabi na musulunci, ba fajirci, ba zuga mace, ba. Ina fatan kun fahimta da kyau. To waɗannan ababai abin da yasa na karanto mana wannan hadisin ya yan uwa, kada ku kosa ba dan komai ba. Akwai malamai da suke da san rai, suke so su baiwa mutane fatawa da abin da suke so, sai su ɗauki irin wannan hadisan sai su kafa hujja da shi kan wancan wanda muka hana. Ina fata an fahimta. To shi yasa na karanto hadisan dan ku ji su larabcin su yadda suke, duk sun shiga kaset da kuma fassarar su da kuma inda aka yi su, kaga ko rawa babu a ciki. Saboda haka wannan shine ladabi na musulunci, shine kuma abin da ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda kuma za su ɗauki rafi duk su hana wannan gaba ɗaya sallam a ɗauki amarya a kai ta a sunna cikin dare, har ma akwai wani uba ne yake zuwa ya ɗauke ta da kansa ya kai ta kuma ya je ya dawo ya ce kar wata mace ta shigo min gidana. Ba wata jarumta kai ba, idan kai haka ba jarumta kai ba, ba sunna ce ta ce wai ka zo kai wannan zazzare idan ka murtuke kai haka ba. Amma dai in mata suka taru su kaɗai su kaɗai, kan namiji ya shiga tsakiyar su, su yi abin da za su yi kuma kar su ɗauki lokaci. Amma a zo a yi kwana 3, kwana 4, kwana 5 ana biki, wani a yi shi a wancan hotel, wani a yi shi a wancan hotel, wani a yi shi a can gidan amarya, wani a yi shi a gidan ango, wani a yi shi a kaza. Wallahi tallahi ya saba wa koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shi kiyaye mu.
Allah shiga ta malam. Wani ban ba wannan mutum ya fa ba za a kwashi lafiya a gidan ba. Sai ya sha murun ya tsaya kai fata shi da kansa ya ga an aiwatar da abun ba.
Eh to wannan yana da kyau, idan yana jin tsoron in ya bar abu a hannun mata za su yi masa ba daidai ba, to wannan sai ya zo haɗa gidan sama da ta ƙasa ya murtuke fuska, duk abin da za a yi ga an yi daidai. Wannan yana da kyau kuma shine mai gida, ba wanda zai tsaya mata sun fi ƙarfin shi ba, to sun ce ai kaza ya zan yi. Ba haka wani mai gida yake ba. Na'am.
To ya kuma matsayin maza suke gudu wajen kaɗe-kaɗe?
Su hau su yi kaɗe kaɗe su da kansu. Wai maza su yi? Su maza haramun ne su yi kaɗa. Duk wannan mata aka ce, kun gane ko? Mata ne aka ce su yi, amma ba inda aka halatta namiji zo ya kiɗa. Wai kiɗan ma kenan ballantar, amma idan ka ce kamar me su zo su idan saboda wane ya aure har ai wata daba, wannan ya saba sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya saba sunnar manzo Allah, baya cikin sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wani daga cikin bidiyoyi da ya kamata a yake su, a karantar da mutane su fahimce su. A zo a kashe kuɗi a sai dawaki a yi menene. Yanzu ka duba dan wannan lalacewar tamu, sai zanto makwabci na jin yunwa, amma idan wani zai irin wannan hawan doki ma sai an sai masa boyal an dinka masa an sa masa doki fa. Makocinka ya mutu baya da likkafanin da za a binne shi da shi a gida, sai an roƙo a makwabta. Ga 'ya'yansa ba mai biya musu kuɗin makaranta, kai ka zo doki kana dinka masa boyal ko shadda. Ai mutane za su yi bayani a lahira. Kai tun daga cikin kabari wallahi mutum zai ci duka yayi wasa wallahi tun daga kabari. Sai an gyara dole. Kuma kar su rinka damuwa idan ana faɗin wanda za su ce an zazzage mu. Ka san akwai waɗansu manya ba sa so a faɗi laifin su, ce an zazzage mu, an ci mana mutunci, an zazzage shi kadai ne fa, an zazzage mu, wato shi kadai ma jama'a ne, an ce ci mana mutunci. Mutum shi kadai fa lafiyar sa kalau yana yin ina shi kadai fa, dan kawai jijji da kai. Duniyar duka menene abin da ke cikin ta har mutum za ta kai yana irin wannan abin da yana wani tafarfasa. Wallahi alkhairi ne ka samu wanda zai maka irin wannan wa'azin na zafi dan ka gyara, sama da wanda zai zo ya nemo aya da za ta daure maka gindi ya bankara ta sai ta daure maka gindi, ba haka take nufi ba. Ha kawai ko ya nemo hadisi ya lankwasa shi har sai ya daure maka. Ba abin ranar tashin kiyama wallahi yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'da. Kai da shi la'antar juna za ku yi da zagin juna da kafirta juna. Allah ce da ƙarshe kuma wa ma wakum an-nar wa ma lakum min nasiri. Kudin da za a kashe na wannan bikin, na wannan hotel da za a kama, na wannan daba da za a yi, na menene, idan mutum ya dunkule ya baiwa angon ya ce ya ƙara jari a cikin jarin sun yana harkar kasuwanci, dan Allah ba fa alkhairi ba. Kaga ba wannan alkhairin ake buƙata ba. Nawa ne cikin mutane suna cikin halin kakanika ya zo wajen bukukuwa kawai ana ta kashe kuɗi a islamiyya abin da babu ladan sai zunubi. Dan me?
Ana kuma hukuncin kawai kuma ba da ake ba za a wani hidima daban.
Duk baya cikin koyarwar sunna. Kawaye su zo su ce su ma sai an musu dinki iri ɗaya kuma duk ango ne zai yi, duk baya cikin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Malam wuni ba.
وعن ابي بردة ابن ابي موسى عن ابيه رضي الله تعالى عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم لا نكاح الا بولي. رواه احمد والاربعة وصححه ابن المديني والترمذي وابن حبان وأعل بالإرسال. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Burda ibn Abi Musa, shi kuma ya karɓo an abihi daga mahaifinsa shine Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu ma qala. Abu Musa al-Ash'ari ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da mutum Allah tabbata gare shi ya ce la nikaha illa bi waliyin, babu aure dole sai da alwali. An gane ko? Babu aure lalle ilalla sai da alwali. Rawahu Ahmad, Ahmad ya ruwaito wannan hadisi kuma hadisi ne sahihi. An gane ko? Dan Ibn al-Madini, Ali ibn al-Madini ɗaya daga cikin malaman Imam al-Bukhari ya inganta shi, wa Tirmidhi wa Ibn Hibban, haka da Tirmidhi da Ibn Hibban duk sun inganta shi. Amma Ibn Hajar ya ce wa illa bil irsali, an illanta hadisin an ce mursal ne, hadisi mursal kuma da'ifi ne. Yayi lamba daga kasa ya ce rawahu Shu'ba wa Thawri an Abi Ishaq as-Sabi'i, wato Shu'ba ibn al-Hajjaj da kuma Sufyan ath-Thawri suka ruwaito daga Abi Ishaq as-Sabi'i an Abi Burda an Annabi sallallahu alaihi wasallam mursala, wa rawahu Isra'il wa ghayruhu mawsula. Amma Isra'il ya ruwaito shi mawsulan, hadisi ne mawsul zuwa ga Annabi. Qala Ibn al-Qayyim fi Tahdhib as-Sunan, Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin littafin Tahdhib as-Sunan, littafi ne mai kyau, sharhin sunan ne na Abu Dawud Ibn al-Qayyim yayi. Me ya ce? Qala Ibn al-Madini hadithu Isra'ila sahihun wa su'ila anhu al-Bukhari fa qala az-ziyadatu min ath-thiqati maqbula. Yace Bukhari ma an tambaye shi ya ce ai ziyada daga wurin amintaccen mutum karbabbiya ce, wa Isra'ilu sika, Isra'il kuma sika ne.
In kana Shu'batu wa Thawri arsalahu fa inna zalika la yadurru al-hadith. Duk da cewa Shu'ba da Sauri sun ruwaito hadisin a matsayinsu na mursal, amma hakan baya cutar da hadisin. Thumma zakara sihhatahu min iddati wujuhin, sannan Ibn al-Qayyim ya ambaci hanyoyi da dama da hadisin ya inganta da su. Da haka hadisin cewa la nikaha illa bi waliyin hadisi ne sahihi. Wa rawal Imam Ahmad an al-Hasan an Imran ibn al-Husayn marfu'an la nikaha illa bi waliyin wa shahidain. A wannan riwaya manzon Allah ce babu aure sai da alwali da shaidu biyu. An gane ko? A wata riwaya ce yi la nikaha illa bi waliyin wa shahidai adalin, da shaidu biyu adalai. Duk abin da wannan ke nuna wa wajibcin samuwar waliyi a cikin aure. Kuma abin da ake kira wali shine waliyin amarya, dan shi ango ba lalle ne sai da wali ba, zai iya zuwa da kansa ya karɓa, amma mace ba ta da ikon da za ta aurar da kanta da kanta, dole alwali ne zai bayar da ita. An gane ko? Sannan kuma da cewa lalle a samu shaidu guda biyu adalai zuwa abin da ya sama idan ba adalai ba ne ba. An gane ko? To wannan shine tabbataccen abu. Wannan hadisai sun zama raddi ga wani ɓangare na Malikiya da kuma mazhabin Hanafiya. Imam Abu Hanifa yana ganin ba lalle ba ne ba wai a ce mace sai tana da alwali, ita ma za ta iya aurar da kanta da kanta. Yace ba tana zuwa kasuwa ba ta ce na sai wannan atamfa kaza, kuma a biya kuɗi, kuma in ta bayar da kuɗi kuma a karɓa, kuma cinikin ya tabbata. Yace to tunda za ta sai abu a tabbatar da cinikinta a musulunce, to dan me kuma za ta daura kanta aure ba? Shi kajin da ya kiyasi kenan, kiyasun ma alfarik, kiyasun ma annas. Kiyasi ne wanda baya da dalili tun daga nassi karar daga manzon Allah, ba magana kiyasi, ba magana ijtihadi. Ina fata an fahimta. Daga nan sai wani ɓangare na Malikiya wanda suke ganin cewa eh, lalle ne mace idan za a aurar da ita ya zanto cewa akwai alwali. Suka ce amma wannan fa ana magana ga mace wadda take mai kima, mai daraja, mai mutane, mai kaza mai kaza, ko kuma kyakkyawa, amma mummuna wannan ko ta bayar da kanta ba. Haka suka faɗa a malikiyanci a waɗansu wurare. Duka dai wannan hadisi ya rushe waɗancan maganganun nasu, da mai kyau da wadda Allah bai bata kyau ba, da mai matsayi a gari da yar gidan talakawa wadda ba su da matsayi da menene, kowace mace ba halin ta aurar da kanta, dole alwali ne, tunda manzo Allah ce la nikaha illa bi waliyin, babu aure dole sai da alwali. An gane wannan da kyau ko? Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An karbo daga Aisha, Allah shi kare da a gare ta, tace manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ayyuma imra'atin nakahat bi ghairi izni waliha, duk matar da ta yi aure ba tare da izinin waliyinta ba, fa nikahuha batilun, aurenta batacce ne, rusasshe ne. Fa in dakhala biha, idan miji ya tare da ita, falaha al-mahru bima tahalla min farjiha, to sadaki ya tabbata gare ta saboda abin da ya halatta na saduwa da ita. Sai ta riƙe sadaki, amma dole a raba aure. Shi kuma ba za a yi masa haddi ba tunda ba zane ba, tunda akwai shubha. Shubha din shine tsammanin sa aure ne, kuma an sa masa suna aure, amma ya manta da cewa ita ta bayar da kanta da kanta, ba alwali ne ya bayar da ita ba. Kila shi ya jahilci haka a musulunci. Da haka ba za a ce yayi zina ba, dole sai dai a raba su, kuma ta ci sadakinta. Shine falahal maharu bimattahalla min farjiha, lalle sadaki ya tabbata gare ta saboda abin da ya halatta na farjinta, saboda ya sarar da ita. Fa in ishtajaru, idan waliyai suka yi rigima fa, yarinya ce yar dangi, kila mahaifinta baya da rai, amma kanin mahaifi na nan, wansa yana nan, wanta na nan, kaninta na nan, ga yan dangi kusa, kowa yana jin ya isa ya zama alwali. Tsakanin kanin mahaifi da wansa, tsakanin yayyen mahaifi da kannansa, tsakanin kannanta da yayyanta, kowa yana ganin ya isa ya zama alwali. Wannan ya ce wane za a ba, wannan ya ce wane za a ba. To ya za a kenan? Fa inishtajaru, idan waliyai iyalan gidan amarya suka yi rigima da juna, aka kasa samun me za a yi, fasultanu waliyu man la waliyya lahu, sai a je kotu ta daura aure. Shugaba Amirul Mu'minin sai ya daura aure, ya kirawo yarinya ya tattauna da ita, ya ji nata batun, wa take so zai fahimta cikin batunta. Sannan kuma ya sa a yi masa bincike cikin masu neman aurenta, ya ga wa ya dace da ita a musulunce, a duniyance, wa za su fi zama sun zama ɗaya ya aure ta. Shikenan sai zo ɗaura aure, shikenan duk an sarayar da hakkin waɗancan, rigimar su ta sarayar musu da me haƙƙi na su zama waliyanta. Ina fatan kun fahimta. Haka ko yau ko da ba Amirul Mu'minin, inda aka yi rikici tsakanin dangi.
An kasa samun ittifaki, aure ya ki ɗauruwa, to yarinya dai kan ko za ku yi ta rigima, ita kuma ita tana son aure. Ya za a yi? Idan akwai wani alkali wanda ya san musulunci, sai a je kotu, waɗansu su je su kai masa tsegumi, sai ya kirawo magana, sai ya zo sai ya ɗaura aure. Idan ya ɗaura aure ya ɗaura. Kun fahimta da kyau? Amma ya zanto adalin alkali wanda kuma ya san wani abu na musulunci. Manzo Allah ce fa inishtajaru fas-sultanu waliyyu man la waliyya lahu. Wani hadisi akhrajahu al-arba'atu illa an-nasa'i, malama hadisi huɗu sun rawaito in ban nasa'i, wa sahahahu Abu Awana wa Ibn Hibban wal Hakim. Abu Awana da Ibn Hibban da Hakim suka inganta wannan hadisi. Allah hakika wannan hadisi ne sahihi. Imam Suyuti ya kawo cikin Jami'u Sagir, amma da riwayar da Annabi ya ce fanikahuha batilun, fanikahuha batilun, fanikahuha batilun, har su uku Annabi ya faɗa, dan ya tabbatar da cewa auren nan da aka yi in dai ba da alwali ba ne ba, bai yi ba. An gane ko? وعن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه واله وسلم، an karbo daga Abu Huraira, Allah shi kare da gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce la tunkahu al-ayyimu hatta tusta'mar wa la tunkahu al-bikru hatta tusta'zan. قالوا يا رسول الله وكيف إذنها؟ قال أن تسكت. متفق عليه. Wani hadisi an karbo daga Abu Huraira, manzo Allah ce la tunkahu al-ayyimu, ba za a aurar da al'ayyimu ba. Asalin lafazin al'ayyimu matar da ba ta da miji. Haka wani lokaci namijin da baya da mace ma shi ma na ce masa al'ayyimu a larabci. To amma sai ya zanto an rinjayar da lafazin al'ayyimu ana amfani da shi ga matar da ba ta da miji amma ta taɓa yin aure a da, bazawara kenan. An gane ku? La tunkahu al'ayyimu, ba za a aurar da bazawara ba hatta tusta'mar, har sai an nemi umarninta, har sai an nemi bayaninta. Ita ce da kanta za ta ce wane nake so da shi za a ɗaura min aure. An gane ko? Wala tunkahul bikru, ba za a aurar da budurwa ba hatta tusta'zan, har sai an nemi izininta. A wajen bazawara ce tusta'mar, a nemi umarninta. Wajen budurwa ce tusta'zan, a nemi izininta. Wato dan a nuna bazawara ta fi ƙarfin haƙƙi kenan, saboda ita dole sai umarni da auren a hannun ta yake. Illa iyaka tun da mace ba ta daura kanta sai ta umarci alwala ta daura mun aure da wa da wani, amma budurwa ko izini ne. An gane ko? Ashe daura auren ba a hannun ta yake, yana hannun alwali, amma duk da haka ana buƙatar ta ba da izini, ba umarni ne za ta yi ba. Ina fata an fahimta. To kaga kuma a nan gurin yana nuna bazawara za ta yi bayani filla filla da bakinta cewa ga wani nake so, amma budurwa fa ya ce har sai ta yi izini. Sai suka ce ya Rasulullah wa kaifa iznuha, yaya izinin ta? Qala an taskut, ya ce in aka ce kina son wani sai ta yi shiru, to shikenan ta yi izini kenan. Wani hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Na gaba wanda yake da kama da shi, as-sayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliha, bazawara ita tafi iko da kanta sama da alwalinta. Wal bikru tusta'mar, budurwa ko za a nemi umarninta. Wa iznuha, izininta cewa ta yadda, sukutuha, to sai ta shiru. Rawahu Muslim. Wa fi lafzin, a wani lafazi kuwa, laysa lil waliyyi ma as-sayyib amrun, shi dai alwali baya da wani ta cewa in dai bazawara ke wa wakilci ba shi ke da umarni a hannunsa ba. Wal yatimatu tusta'mar, amma budurwa to ita ce za a nemi wato izininta. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. A wata riwayan, la tuzawwiju al-mar'atu al-mar'ata wa la tuzawwiju al-mar'atu nafsaha. Riwayar gaba kenan daga Abu Huraira, mace ba za ta aurar da mace ba, mace kuma ba za ta aurar da kanta ba. Wannan hadisi Ibn Majah ya ruwaito shi, kuma mazajen sa thiqat ne. Hadisi ne dai wanda yake sahihi. Dukkan waɗannan hadisai abin da suke nunawa, budurwa tana da ikon ba da izini ne, amma bazaura tana da iko ne ta ba da umarnin a daura man aure da mace. Wato wannan tana da kaza, wannan tana da kaza. Kuma sai hadisin ke nuna mana wani ladabi na musulunci da halayen mata suke a da. A da ba wanda take iya cewa ina son wani ba cikin yan mata, amma bazaura ita ce ta riga ta saba da aure da rayuwa, za ta ce ina son wani ko ba na son wani, babu kunya. Amma budurwa kunya take ji ma ta ce ina son wani. Da haka idan iyaye suka tambaye ta cewa wa kike so, kawai za ta yi shiru ne, ba za ta iya ba da ansa ba. Sai a ce to kowa ne. Idan ta yi shiru, kina son wani, ta yi shiru, kina son wani, ta yi shiru, a ce to ta ba da izini kenan, saboda ba za ta iya magana ba.
Wannan du'a da ke, amma sukan ai da kanta za ta yi bayani, in ba shi ba sai rijiya. Ba wani kwane-kwane. To kaga wato halaye ne na kunya, irin kunyar da mata suke a da, wanda yanzu kuma kaɗan ne daga cikin mata waɗanda suke da irin wannan a kunya din. A taƙaice ina ga sai mu dakata a daidai nan gurin, saboda hadisin gaba ya shafi wani babin daban, wato daidai cikin babin ne, ina nufin a waɗansu mas'alolin daban na aure. A yau dai mas'alolin yau mas'alolin sadaki ne muka karanta, da mas'alolin abin da ya shafi sanar da aure, da mas'alolin abin da ya shafi kuma waliyi da matsayinsa cikin aure tare da shaidu. Abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah shi yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
A tambaya ta farko ce, malam, ina son in san addu'an da mutum mai tsananin rashin lafiya zai rinka yi.
A manzo Allah sallallahu alaihi ya shirye da mu ga dukkan wanda yake jin wani radadi a jikinsa ko zafi, ya ɗauki hannunsa ya ɗora a wurin da yake jin ciwo din. In kuma duk ya shafi jiki ne, duk inda ya ɗora dai ya halatta kenan. Ya ce azhibil ba'as rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Azhibil ba'as rabban nas washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Wannan yana daga cikin addu'o'in da mutum ke yi idan yana jin zafi ko zogi a jikinsa, ya ɗora hannunsa a wajen ya karanta wannan addu'ar. Ba wai tofa zai a wajen ba, zai ɗora hannunsa daidai lokacin da yake karanta ta. Wannan kuma da addu'o'i daban-daban. Sannan kuma ka ribaci lokuta na ansa addu'a, ka rinka roƙon Allah ya yaye maka wannan cuta da ke jikinka.
Assalamu alaikum. Game da wannan hadisi da karanta mai tsayin nan, wasu daga cikin malamai suna cewa wannan hususiya ce ta annabi kadai kan wannan sahabi, babu dama wani aurar da wata yarinya da haddan Qur'ani.
Akwai hadisin da ya nuna haka, shi kuma da'ifi ne, akan shi suke dogara wajen wannan fatawar cewa khususiya ne. Kuma in ma khususiya ne, ai ba annabin ne ya aure ta ba, wa aka aurawa? Wani mutum aka aurawa, ba shi annabin ne ya aure ta, balle tana zama khususiyarsa shi annabi, tunda ba shi ne ya aure ta ba. Ya ce zawwajtuka hafi ma aka min alquran. Wannan kuma shine fatawar Imam Ahmad bin Hanbal, shine fatawar Imam Shafi'i da sauran malaman sunna waɗanda suka tafi kan waɗannan matsala, waɗanda suke a nan ko da nan cikin Zadul Ma'ad, lokaci ne hana in karanto mana, amma ko da nan cikin Zadul Ma'ad Shamsuddin Ibn al-Qayyim al-Juziyya ya kawo bayanai masu tsawo game da ita wannan matsalan ta sadaki. Na farko dai ne bayanin yadda sadakin annabi ya kasance a matansa da ya aura, cewa tun da annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure bai taɓa yin aure da sadakin da yake kasa da uqiya 12 ba. Uqiya guda ɗaya kuma tana ƙunshe da dinari dirhami 40 ne, an gane ko? 40 har sau 12 nawa kenan? Eh, 480. Tabbas ɗinka kenan 480. To shi kenan, ka san cewa dirhami 200 ɗin nan ba shine ke yin nisabin zakka ba? Kusan naira nawa kenan bana nisabin zakka? 70,000 da nawa? Ka kaddara ko da 75,000 cikin 400 da nawa? Da 80, ka ga shiga so biyu, 70,000 so biyu ba 120,000 ba, ga kuma cin abin nan. Wato kenan annabi ya bayar da sadaki kowace kusan naira 200,000 kenan. Bai yi sadaki ƙasar haka ba. Tsira da aminci tabbata gare shi. Hadisin da ke cikin Muslim kenan. Haka Aisha ta ce kana sadaqun nabi sallallahu alaihi wasallam li azwajihi sunatai asharata uqiyatan wa nasha, wato uqiya 12 da rabin uqiya, wato dirhami 20 kenan. Fa zalika 500, wato 500 dirham kenan. Abinda manzon Allah ya yi sadaki da shi kenan. An gane ko? Wani hadisi yana cikin Muslim. Amma tare da haka ya zo ce tazawwaj walau khataman min hadid. An gane ko? To Ibn al-Qayyim da ya kawo waɗannan abin nan gaba ɗayan su, a waɗannan hadisai da ruwayoyi daga wajen sahabbai da tabi'ai da wane ne, sannan ya zo ya bayanin cewa ashe abin da wannan ke cewa, sai ke cewa wannan hadisi, waɗannan hadisai abin da suke nuna mana, tadammana hadha hadisu anna sadaqa la yataqaddaru aqallu, sadaki ba iya iyakance mafi ƙarancin sa.
An gane ko? Wa anna qabdat as-sawiq wa khatam al-hadid, duk za su yi sadaki da su, wato khatam na hadid da abin nan su. Sai ce wa tadammana, sannan hadisin ya nuna mana cewa annal mughalata fil mahri makruhatun fin nikahi, wato ba a son zurfafawa a matsantawa shi ma'auri idan ya zo wajen sadaki, sai a lura da daidai nauyinsa. Wa annaha min qillati barakatihi wa usrihi, idan aka zurfafawa ma'auraci wajen sadaki to wannan na kawo ƙarancin albarkar aure din. Sannan ya ce wa tadammana anna al-mar'ata idza radiyat bi ilmi az-zawji wa hifzihi lil-qur'ani aw ba'dhi min mariha jaza zalika. Hadisin na nuna cewa idan mace ta yarda da ilimin miji ko ta yarda da har da game da alqur'ani ko gaba ɗayan alqur'anin ko wani ɓangare na cikin sa, kuma a bisa ga zai koyar da ita wannan abin da ya sani shine sadaki, jaza zalika, hakan ya halatta. Wa kana ma yahsul laha min intifa'iha bil qur'ani wal ilmi huwa sadaquha, sai ya zanto abin da za ta amfana da shi na ilimi ko alqur'anin shine sadakinta. Kama idza ja'ala sayyidu itka, haka duk yayi ta bayani, gashi shine bayanin malamai. Amma wani ya zo ce khususiya ne, kaga ya zama iya haƙuri, bari in gama mana. Wani ya zo ce khususiya ne, kaga akwai ganganci da ƙarfin hali cikin irin wannan zancen. Kawai dai uzurin da za mu bashi, in ya dogara da hadisin da yake cewa kai kaɗai na yawa banda sauran, to wannan hadisin da'ifi ne, ba da asali, hadisi da'ifi ko ba hujja ba ne. Me kace?
Malam, kamar maganar da aka yi na wanda ta je ta malam ta mata ne da ɗaya. To amma kuma an yi magana wanda ta yi, amma kuma ba a yi maganar malamin ta ba.
Kana nufin an yi maganar ita wadda ta yi na ɗaya, ba yi maganar malami ba? Mun ce kana taimaka ma.
Mata kuma ba taimaka mata.
Wato shawarar da kake bayarwa a taimaka mata, a taimaka malaminta. To su ma da wasu ji.
To, assalamu alaikum. Wannan yake cewa Allah ya gafarta malam, lalle matasa suna son aure sosai, kuma an dan sadaki da ciyarwa da tufatarwa yadda ya kamata za su iya, amma tashin farko ɗin nan na akwatin nan shine ke damun su. To shine suke tunanin malam ya za a yi da wannan matsalar.
A'a, idan har tsakaninsu da Allah, su iyaye da dama ya kamata su yi bincike ga wanda zai nemi auren yarsu. Idan sun gamsu da ɗabi'unsa da halayensa, kullum ku tuna abin da annabi ke cewa: idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Idan mutum ya zo wanda kun aminta da addininsa, kun yadda da ɗabi'unsa, kuma yana da halin da zai riƙe mace, ai shikenan, sadaki sai ku sauƙaƙa masa. Manzo Allah na cewa a albarkan aure shine wato sadaki ya zanto yana da sauƙi. Ba ya haramta a mai yawan ba ne ba, ga wanda yake da hali in zai yi babu laifi, amma wanda yake baya da hali sai a sa masa daidai ƙarfin sa yadda zai iya yi. Kar a sa abu haka a wulakance, a ce je ka kawo ₦5 a daura aure ko ₦10, sai zanto akwai wani nau'i na wulaƙanta ita ya mace. Amma dai abin da ba a wahalar da shi ba, bai jigata ba, to wannan shine abin da ake neman albarkar aure da shi, a zauna lafiya. Kuma iyaye su lura cewa ya so nawa ne ko da ita uwar yarinyar, kila lokacin da mahaifin yarinyar ya aure ta, ina nufin ya auri uwar, ai kila su ma suna cikin wani hali na kakanika na rayuwa, ba su da arziki, daga baya sai suka samu. To amma da suka samu arziki kuma sai suka manta da halin su na da na talauci da suke ciki, sai kuma ce su ba wanda za su ba ƴarsu sai in mutum ya zanto mai arziki ne, mai kaza ne, mai kaza ne. Kaga wannan ya zama wato butul cewa Allah subhanahu wataala, wanda inda wannan matakan aka bi da shi uban bai auri uwar ba, da an bi masa wannan matakin. To sai mutum ya rinka tuno baya cikin al'amuran da suka wuce a rayuwa. Kuma Ubangiji ta'ala ya riga ya kaddara wa kowane dan adam arzikinsa. Ko wanda za ga yayi aure lokacin da ya baya da komai, daga baya kuma Allah ba shi arziki. Haka rayuwa take. Akwai wanda lokacin da zai din yana da hali, daga baya kuma ya kare. To da haka shi arziki na hannun mutum ba wai shi ake izina da shi wajen bashi aure ba. Lallai akwai bukatan a ce yana da abin da zai ciyar da mace ko da baya ba fallasa ne, amma ba ce dole ne sharadi ne sai mai kuɗi wanda zai hidima kaza, ya hidima kaza, ya hidima kaza ba. Wannan ba daidai ba ne ba. Dan haka ya kamata iyaye dai su farga su faɗa ku daga wannan. Rashin yin auren na yana haifar da matsaloli da daman gaske ga su ƴan mata ɗin da kuma samari, tunda mutum zai hana yarinyar aure ko ba zai iya katangance ta ba. Allah shi kyauta.
Malam ya ce a matsala ce guda ɗaya, wani lokaci aka yi aure, kafin a yi auren nan akwai soyayya mai tsananin gaske wanda wani lokaci ba sa iya samun kwanciyar hankali sai an ga juna, amma bayan an yi auren kuma sai saɓani ya shiga, ya riƙa shiga tsakani, auren ya rinci a biyar sai da za a yi da shi. To me ke kawo wannan ne malam?
In dai za a yi aure kan a zauna, dole sai an yi haƙuri da juna. Baya zama sharaɗin soyayya cewa ba zan bata miki rai ba ko ba za ki bata min rai ba. Duk wanda suka gina sharaɗin su na soyayya akan haka, to ƙarya suke, ba zai yiwu ba. Dan dai babu soyayya a duniya irin soyayyar Aisha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma wanda ya sa akwai tarihin wata soyayya da tafi wannan, sai faɗa mana miji. Amma tare da haka annabi ya bata ma Aisha rai, Aisha kuma ta bata ma annabi rai. Ya sau nawa al'amura suka rincaɓe tsakanin annabi da matansa har sai waɗansu sun zo sun shiga tsakani, Abubakar ya shiga, Umar ya shiga, waye ya shiga cikin lamarin annabi sallallahu alaihi wasallam da iyalinsa. Shi bata rai dan mace ta bata maka rai ba shi ke nuna ba ta son ka ba. Kuma kai ma dan ka bata mata rai, ke ma dan miji ya bata miki rai ba shi ke nuna baya son ki ba. Akwai wanda za ta fassara kullum ka bata mata rai baka son ta ne, wai da kana son ta da ba za ka bata mata rai ba. Ba zai yiwu ba ai. Akwai kuma wanda zai ɗauka shi ma tunda tana bata masa rai ba ta son shi ne, inda tana son shi da ba za ta bata masa rai ba. Duk wanda ya gina soyayya akan wannan, to ya tabbatar cewa ya gina soyayya ne akan abin da ba zai yiwu ba. Amma abin da idan bacin rai ya faru, sai a bincika ga me ya haifar da shi. Wani lokacin kawai munin zato zai sa mutum ya ɓata rai. Fassara da zaka yi dangane da wani abin da matarka ta yi, ko fassara da zaki dangane da abin da mijinki yi, kawai ke kika fassara kanki da kanki, sai ki gina ki ɓata rai akai, kuma ki sha kunu ki murtuke, ba shiga ba fita. Ko shi ma ya haka ko ke ki haka. To bincike ake yi, kai mun kaza lokaci kaza, menene dalili? Kila ce ban sani ba, ai ni ban ma san cewa ranki zai ɓaci ba, ko ba na zaton haka. Kin ga sai zan to kin ɓata kanki lokaci, kin hana idan ki barci kwana 2, shi yana can yana bacin sa bai sani ba. Ko kai ka je ka hana idan ka kwana 2 baka barci, baka cin girkin ta, kuma me ya faru baka sani ba. Kila ita bata san ma ta yi laifin ba, tunda mutum bai san ya biya zai iya ce maka ya yafe, ka yafe masa ko ya nemi ku yi sulhu. To don haka soyayyar littafi da muke gani a ce wai an yi shekara 10 ba bata juna rai ba, duk ƙarya ne wannan. Babu wata soyayya da za a ce wai ba bata juna rai. Amma dai abin da ake nema shine kar ka yawa mutum dan uwanka abu da ganganci, sai dai na kuskure wanda zai iya faruwa. Sannan kuma ka yi wa dan uwanka bayani dan kar ya fassara ka cikin waɗansu ababai da ba su dace ba. Sannan kuma da yafe wa juna. Ruhin al'amari shine yafe wa juna da kuma tattaunawa da juna. Domin ana tattaunawa ne da lokacin da kuka ce kuna son juna a waje kafin ku yi aure, a wannan lokacin soyayyar gaba ɗaya ba ku fara yin ta practically ba, sai kun zo kun zauna. A ilmance kawai kuke yin ta, ba wanda ya san menene soyayya sai bayan kun zo kun zauna kun samu wani adadin shekaru kuna yi. Kuma ka samu canjin yanayi a rayuwa, ita ma ta samu canjin yanayi, daga nan ake gane son juna. Kai ka samu kanka ko cikin rashi, ko cikin rashin lafiya, ko cikin wani matsanancin hali, kuma duk da haka tana tare da kai. Ko ita ta samu kanta ko cikin rashi, ko cikin wani matsanancin hali na rashin lafiya, ko wani matsalar rayuwa, kuma duk da haka kana tare da ita. Duk wanda shi ke fassara wa juna ana mai son juna. Amma daga ta yi wani irin rashin lafiya ka kauce mata kenan, ba daga gaske kake ba. Ko ke daga yayi irin rashin lafiya, ko ya samu canji, ko yana tare ana ɗasawa sai aka sallame shi daga aiki ko aka sauke shi daga mukami, sai ke ga ya kamata ki janye dan yanzu baya da kaza ko kaza kaza, to ya zama ba soyayyar gaske bace ba kenan. Allah gana da mu.
Assalamu alaikum. Malam, ina matsayin kwana 2 da kawayen amarya suke a ɗakin amaryan nan?
A wannan sai miji ya kore su. Ko kwana ɗaya ba za su yi a ɗakin ka ba, da sun je sun kai ta kama da ka zo sai ka kira su kai musu wa'azi. To tunda dai kun kawo amarya, Allah saka muku da alkhairi. Kowace sai ta koma gidansu kuma. Kar a neme ta bata kwana a gida ba. Ko ba haka kar ma ya sa ya bata kansa lokaci ko ya ce zai ji kunya kawayen amarya ne ba zai bata musu rai ba. Ai da ma ba da fada zai je ba, shi ma lallashin su zai. In ma sun ki dai ba su kuɗin mota su tafi, duk babu laifi, su dai tafi dai su bar gida.
Malam, muna son da Allah mana bayani akan yin kaciya wa 'ya'ya mata tsarin musulunci, saboda wasu masu sukan musulunci.